Rediyo. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Mu Tattauna. Shiri da ke zuwar muku a dukkan ranakun Litinin zuwa Alhamis, wanda kuma muke nazari akan muhimman batutuwa da mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Bash in bash ala ayyi halin a cikin shirin shine ke aikin fashin baki game da aka saba. Bash, maraba.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kaman kuma yadda muka saba gaya muku, duk ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, banda Juma'a da Asabar da Lahadi, shirin Mu Tattauna yana zo muku kai tsaye da rana, da daddare kuma saboda ƙarin tagomashi ana maimaita muku wannan shiri kamar yadda masu sauraro da kallon mu ta hanyar na'urar sadarwa ta Facebook ta allon nan da ake cewa littafin idan. To kuma gashi Allah ya kawo mu kamar yadda muke yin addu'a ko da yaushe, mukan ce Ubangiji Allah ya ba mu fikira, Allah ya ba mu aron lokaci muka cikin wannan shiri. To yau ma gashi ranar Litinin. DJ, akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, rashi aka yi mana a nan Fage. Na biyu kuma sako ne aka ce a baki daga garin 'Yan Duna. Kin san na je garin 'Yan Duna a ranar Asabar, a inda na je ɗaurin auren nan da na faɗa na ƙanwata Firdausi Salisu Mamman 'Yan Duna. Kuma na ga masoyan wannan shiri wanda a gurin ɗaurin auren ma duk wanda ya ganni sai ya ce ina ta Rasulu. Sunan nan naki na yi mamaki yanda ya shiga duniya, ban kuma yi mamaki ba ta wani fanni saboda irin yadda Arewa Rediyo ta shiga birni, ta shiga karkara, ta shiga lungu, ta shiga sako, kowa na jin wannan shiri. Akwai irin su Amina Hamisu, akwai irin su Yusuf Musa, akwai mutane da yawa irin su Malam Umar Sanda, akwai irin su Muntari Tela 'Yan Duna, akwai irin su Hamisu Maina, akwai irin su Musa Gaye, akwai irin su Murtala Mai Kanti kananmu ne, akwai irin su Ahmadu Rabi 'Yan Duna, sannan kuma akwai Rabi Magaji 'Yan Duna. Duk waɗannan waɗanda suke saurara wannan shiri ne. Kowa in ya ganni sai ya ce ka gaida ta Rasulu in ka koma Kano.
Ta Rasulu na ansawa.
Ta Rasulu kin shiga gari.
Na ansawa.
Kuma tunda aka ce sako makoko ne.
Eh, ai ka sauƙi.
Na sauke nauyi na ko?
Ka sauke.
Kuma kin san wani abun daɗaɗawa da kika yi musu? Da na shigo cikin ɗakin nan sai na ji kin sa musu waƙar da suke so. Waƙar marigayi mai martaba Sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar babanmu. Ko ina kan hanya ma sai da santalin makama ya ce tunda na ji an sa waƙar Sarki Bashar, to na tabbata DJ ce take kan na'ura. Na ce ƙwarai.
Sitiyari?
Eh, ƙwarai da gaske tana kan sitiyari. To muna godiya ƙwarai da gaske. To DJ, a jiya kuma sai muka samu wani labari mara daɗi na ƙananmu, ɗan uwanmu, ma'aikaci a kamfanin wutar lantarki da ke Niger. Wato kusan wanda Allah ya rasuwa shekaran jiya da daddare, wanda muke cewa Aminu Mai Unguwa. Kuma in baki manta ba, akwai wani ɗan uwansa Sani Manaja da muka taɓa faɗar rasuwarsa, wanda shi kuma yayan shi ne, tsakaninsu bai kai kwana 40 ba. To Allah ya wa Aminu Mai Unguwa rasuwa a can Niger, kuma a jiya da daddare tun misalin ƙarfe 10 akwai ɗaya daga cikin yayyansa, wato Fatima Binta Adado Hajiya ta Binni, wadda ta bani labari ta ce a daren jiya kamar misalin 10 daga can Gwagwalada an ɗauko gawarsa zuwa nan Fage gidansu, a inda za a yi jana'izar shi Aminu Mai Unguwa wanda Allah ya rasuwa, wanda kuma gani na da shi da mutane da yawa da suka gan shi ba kai kwana 40 ba da suka wuce. To za a yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 2 na azahar ɗin nan a nan Fage, layin gidan bayan gidan Alhaji Adado Yusuf Fage. Duk dai gida ɗaya ne, family ɗaya ne, tunda duk zuri'ar gidan Goga family ne. To Ubangiji Allah ya ji kan Sani, wai Allah ji kan Aminu da Sanin ma wannan nasa da ya riga shi, Allah sa aljanna makoma.
Amin ya hayya qayyum.
To Dije, ga mu.
Allah kyauta namu ƙarshe.
Ga mutane, ga mu, ga mu sauraro, har ma ga ɗan uwana Malam Alhaji Suleiman Fage na layin Kabobo, wanda ya ce shi yana so ya zo da kafarsa, kuma gashi ya zo da kafarsa dan ya ga ta Rasulu, tunda ni da ma ai yana gani na kullum.
Kai yana ganin ka.
Kaman bakonki ne dai a fakaice, tunda ni wani irin gani za a yi mu wanda kullum muna tare, amma ya ce bari ya kawo Rediyo Arewa ziyara, ya ga Khadija Abdullahi, ya ga kuma gidan rediyon Arewa.
Saboda mai kishin wannan shiri ne, to Allah ya kawo shi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya, muna godiya.
Yanzu mai abbatin mu a cikin
Masu sauraro, lale marhaban ɗinku ta cikin shirin na mu tattauna na wannan rana. Na san akwai masu dakon mu da yawa, kasancewar cikin mako ran sati an kwan an tashi da labarai masu ɗaukar hankali matuƙa gaya. Kafin mu nausa uwa duniya, za mu fara da nan gida Kanon Dabo, inda gwamna Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi wani rangadi aiki da ike kaiwa na bazata a ma'aikatu da hukumomi na gwamnati.
Haka ne.
Ya dira shekaran jiya da daddare a asibitin Sasunusi da ke 'Yan Kaba. Kuma asibitin Sasunusi a zahirin gaskiya yana ɗaya daga cikin manyan asibitoci da ake ji da su a nan jihar Kano.
Kwarai da gaske.
Kuma yana kasancewa gurbi ga neman lafiya ga mutanen da suke yankin gabashin Kano. Kuma asibitin Sasunusi ya daɗe a cikin yanayi na mawuyacin hali da yake buƙatar ɗauki na mahukunta. Mutane da dama sun ji daɗin ziyarar nan ta mai girma gwamna, wanda zai tabbatar da samar da sauyi nan take. Kasan an ce wai zuwa da kai ya fi saƙo.
Kwarai da gaske.
Abinda za ka gani ya fi abin da ɗan saƙo zai gaya maka.
Kwarai da gaske, saboda Bahaushe ya ce ganin kanshi ya kore ji.
Sosai kuwa.
Kwarai da gaske.
Asibitin Sasunusi ba shi da ruwa. Asibitin Sasunusi yana da matsalar wutar lantarki. Asibitin Sasunusi yana da matsalar ma'aikata. Yana kuma da matsalar abin da ya shafi tsaro. Akwai wani shinge, wani fegi da yake bayan asibitin. Idan kana ciki a matsayinka na mara lafiya ko ɗan jinya, ka hanga ta taga, ka hango wannan sararin fetal, sai ya baka tsoro.
Subhanallah.
Saboda duk abin da ya taho ba shi da hijabi, kai tsaye asibitin zai tunkaro.
Subhanallah.
Akwai wani lokaci da aka taɓa yi ana zaune bayan almuru haka wajen isha, kawai sai aka ji ihu, barayi sun shigo cikin asibiti.
Ikon Allah.
To mai girma gwamna dai ya ba da umarni da a a tada komadar asibitin nan take.
katange asibitin, Gaba ɗayanta.
Kaga wannan abun farin ciki ne.
Kwarai da gaske. Kuma wani abu da ya faru wanda yadda na samu labari, wato ya yi wani abu wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ya nuna tausayi da dattako irin wanda shugaba ya kamata ya nuna. Kin san duk mutumin da ya abu na kusa ku gani, in kai adali ne ka faɗi gaskiya ka kuma yaba masa.
Sosai kuwa.
Ka aje ra'ayinka a gefe, ina ra'ayin gwamna ba na ra'ayin gwamna, ina jam'iyyar gwamna ba na ra'ayin gwamna, a'a, amma dai kana son adalci, saboda da zaran ba a yi maka ba, ana maka rashin adalci, kana ɗaga muryarka tsakiyar kasuwa ma, wanda yake tsakiyar mutane ma zai ji, a ni ba a yi mun adalci ba. To amma dai in ka ce ba a yi maka adalci ba, ba za a so a samu saɓanin kuma kai ne ba za ka yi wani adalci ba yadda kake son a yi maka adalci. A yadda nake kallo ɗan adam da ra'ayi, ɗan adam da son zuciya, za ki ga mu muna da son a ce an mana adalci, amma kuma ba ma yau kanmu. Yanzu kamar yadda shugabanni ne muke ta kuka, mu ce wannan, mu ce wannan, gaskiya ne. Dole ne in ka ga abin da ka matsu ka shiga cikin tasko, ka kalli wane ne shugabanka, ka ce ai muna da buƙata ai muna adalci. Amma abin da yake tayar mun da hankali, DJ, idan muka zo mu'amala tsakanin mutum da mutum, sai in ga adalcin ya kau, sai kuma in riƙa cigiyar adalcin da kai kake so shugaban ya maka, kai kuma a gurin ka shi ma adalcin da dan adam mutum irin ka yake so kai masa adalci. To mu wawa mu da adalcin. To shi yasa kullun tafiyar mu take kwan gaba kwan baya, saboda yadda ka baka tsaye da adalci a mu'amalar ka ba, tsakaninka da yan uwa, tsakaninka da abokai, tsakaninka da aminai, tsakaninka da abokan hulɗa, a kasuwa ne, a asibitin ne, a taron suna ne, a gidan makoki ne, a makabarta ne, duk.
Duk inda kika sani a inda dan adam kafarsa take takawa, adalci yana gurin. To wani abu da ya yi da samu labari, sai aka ce ya ga wata ma'aikaciya ta kai ta komo, ta kai ta komo. Irin kin san in kika je gurin aiki za ki ga akwai mutanen da ba sa sakat, kaga irin sun nuna ƙasas ƙas, wato sun yi ƙasa a gwiwa. Za ki ga mutum ya kai ya komo, ya kai goro, ya kai mari, inda kika san sunansa aikau ko jikan aikau ko agogo sarkin aiki. Ya ga wata baiwar Allah ta kai ta komo, ta kai ta komo. Kamar yadda muka samu labari, gwamnan ya ce, "A nan kike aiki?" Ta ce, "Eh, anan." Ta faɗi tsawon shekarun, amma ma'aikaciya ce ta wucin gadi, abin da ake kira casual. Nan take aka ce mai girma gwamna ce, "Na maida ki ma'aikaciya cikakka wadda take da haƙƙi irin na fansho Da gratuity ɗinta.
da gratuity." Takwarata ce.
Khadija sunanta?
Insha Allah.
Wai ku mutanen ku, ke Khadija ki gaya A'a, ina nan.
Ai ko ina muna nan.
kada mu to ai a babba a'a.
Ko ina muna Babu ba.
Ikon Allah.
Eh, ko ina muna nan.
Eh, to shine na ce wace irin sa'a ce ko ku abin naku akwai wani dan
Gamin kai gare mu kai 'ya'yan goruba.
Kamar 'ya'yan goruba. Ikon Allah. Kin ba Malam Haladu dariya. To abin da yake faruwa, DJ, wannan abin da shi mai girma gwamna yi ni abin da nake gani mu a teburin mu tattauna na fashin baki, tun da sunan shirin kenan. Babu ruwanmu da wata ra'ayi irin naka ko jam'iyyarka ko gwamnanka ko a'a. Gwamna gwamna sunan shi, shugaban kasa shugaban kasa sunansa. Kai ma a matsayinka da ba gwamnan ba, sunanka ba gwamna ba, amma sunanka ɗan kasa wanda kake da yancin faɗa albarkacin bakinka a kamar yadda tsarin mulki ya tanada. To amma menene anan abin da zamu duba in mun yaba da abin da aka yi nagari, adalcin da nake magana wanda kullum a cikin bukatarsa muke? To kin ga anan gurin mun yi amfani da adalci. In mun nemi a yi mana adalci ba mai laifi ba, domin ma mun kalli abin da idan basira, mun yi adalci ga wanda muka ga ya kamata mu yi masa adalci. Duk wannan ba wani abu bane da zai sa mu rufe idanunmu mu ce a'a, ai mu ko me akai. Abin da yake maida mu baya ko da a demokradiyya da muke a yanzu shine idan kana son mutum, duk abin da duk rashin kirkin shi, duk kuskuren abin, duk barauniyar hanyar da ya bi, a gurin ka dodar ya bi, a gurin ka kirki yayi, a gurin ka daidai yayi, to a ina duniya za ta tafi a daidai? Tunda ka mai da ba daidai ba ta zama daidai, ka mai da rashin kirki ya zama kirki, ka mai da barauniyar hanya ta zama dodar, to ta ina za mu samu daidai? To wannan abin da yi misali, musamman abin da na ji yayi wa ma'aikaciyar nan Khadija mai sunanki, a matsayin mai aiki na wucin gadi, amma kuma aka tabbatar mata da aikin ta ƙwarai da gaske. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake bibiya. Muka dawo kuma makasudin ziyarar da gwamnan ya kai asibitin Sasinus. Ita dai bibiya ta aiki tana da wani zai ce me yasa ƙarfe nawa ma ya je? Da talatinin dare ne ko ba a fayyace lokacin Amma dai tsakar dare ne.
ba? Ba fayyace. A cikin dare ne, na ga wurin daga abin da ya goma haka.
Eh, to kin ga bibiya tana ɗaya daga cikin abin da take sa mai aiki ya shiga taitayin shi. Duk lokacin da ka ba mutum amana, aikin nan ɗaukar ka akai, da aka ɗauke ka kuma aka ce ga abin da za a riƙa biyan ka duk wata in wata ya zo ƙarshe. Yanzu inda ba a biya mutum ba, wanda duk aka je ba a same shi akan aikin shi ba, ko yana abin da ba shi ba, in an ɗauki mataki akan shi, ya fara kallon kanshi. Ka yi wa kanka adalci? Kin san fa shi adalci a kuban da wanda ake tunanin za ka yi wa mutum. Akwai adalcin da kai kanka za ka tambayi kanka ko a tambaye ka a ce ka yi wa kanka adalci kenan. To a ina a nan duk mutumin da lokacin aikin shi yayi bai je gurin aikinsa ba, bai yi abin da gaske ba, bai nuna ƙwazo da azama akan aikin shi ba, baka nuna gaskiya da riƙon amana ba, saboda wanda da aka ɗauke inda kai kuma ba za ka yi wa kanka adalci ba. Kamar yadda nake magana adalci, in an ɗauke ka aiki an ce ana biyan ka duk watan duniya, wasu za ki ga suna kawo wani hanzari wanda kuma ri'ifi ne a yadda nake kallon shi, kuma mai sauraro da wanda duk ya amfani da basira zai yadda da ni. Idan ka je gurin aiki zaki ji wani mutum ya ce, "A ni ai wane yaushe rabanka da zuwa aiki? A ni ai bana zuwa aiki." Me ya dalilin da baka zuwa aiki? Sai ya ce ko na je bani da schedule, wato baya da wai aikin da za a bashi. Amma wannan ba hujja bace. Ko zuwa ka yi ka samu wani benci a gindin inuwa ka zauna, Tun daga sa'o'in fara aiki har zuwa sa'o'in ƙara aiki a kowace rana. Ka je, ba kai ka ƙi ba kanka aiki ba, ba kai ka ƙi ba kanka schedule na tsarin aiki ba, amma kai dai ka je. In ka je aikin nan, zuciyarka za ta samu nutsuwa cewa abin da ake baka da kake ci da kake ciyar da iyalinka, ai ka ci halak. Amma yayin da ka ce kawai ni ai na san ma idan na je gurin aikin nan ba mu da ayyuka yanzu, ba mu aiki, abubuwan da muke aiki babu, duk wani abu da za mu je kawai sai dai ka je ka zauna, ka zauna, ka taho, ka gama kaɗa rigarka, ka je kaɗa rigar taka a cikin harabar ma'aikatar ko ofishinka. Ba kai ka ji ba kanka schedule ba, amma daga inda ka zauna a gida ka fi kuma kowa lissafin ƙarshen wata in yazo. Ire-iren irin waɗannan mutanen sun fi kowa lissafi: yau nawa ga wata, gobe nawa ga wata, jibi nawa ga wata, an kusa biya, yaushe za a biya, an ƙara kwana 2.
Kana gani gwamnatin nan har yanzu.
Kana gani gwamnatin nan har yanzu ma'aikaci ba tausayin shi ake ba. Amma kuma kai baka tausayin kanka, DJ, saboda da kana tausayin kanka, da ka je gurin sana'arka, da ka je gurin aikinka. A to ɗan kasuwa ma wanda ya kasa a kasuwa, DJ, yana da tabbas ɗin in ya kasa kaya za a saya, amma ta haka yake da yaƙini a zuciyarsa ya je ya kasa kayan shi a kasuwa. Kasuwa ta Allah ce, zuwan mai saye daga Allah yake, in ya zo a saya, in bai zo ba, amma kai dai ka je kasuwa. To saboda haka wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su riƙa mutunta sana'arsu. Duk kima da daraja da ake ganin ka da ita, sai kana da aikin yi. Yawan aka ce baka da sana'a, baka da aikin yi, kullum da safe ka kwanta ka juya, ka kwanta ka juya, ka fito ka bi waccan inuwar, ka koma waccan inuwar. Matarka da take auren ka kuke tare da ita, yau da gobe za ta sa ta ga cewa ta gaji da ganin ka. Wata mata iya cewa wai kai ko irin gurin da jama'a suke zama ba za ka je ka zauna ba ne, kaga kosa ta da zaman ka.
Ka buwaye ta a cikin gida kenan.
Eh, a ƙwarai da gaske. To an rabu da abin da aka ce kullum ana ganin ka baka da abin yi. To kai kuma aikin nan da kake, kimar ka a gurin mutane ita aikin ka ce. Mace ce ki, namiji ne kai, duk inda aka ce sana'ar ka, aikin ka, ai rigar ka ne, mutuncin ka. To abin da gwamnan nan yayi abu ne wanda yake yana da kyau shugabanni, ba a matakin gwamna kaɗai ba. Ai gwamna na sani a jiha shine ƙoƙuwa a tsari irin na iko, amma ai akwai na baya waɗanda suke bibiya. Wani ƙaramin ma'aikacin har ya gama harkarsa ta aiki, me haɗa shi da gwamna? Ba abin da zai haɗa ka da shi. Amma kana da a ma'aikata kuma kana akwai kwamishina wanda kuma shine shugaba a wannan ma'aikatar, shi ma kuma me haɗa ka da shi? Kai aikinka shine a gabanka. Amma kuma akwai shugaban sassa waɗanda kuma su ne suke sanya maka idanu suka irin yadda
Akwai daraktoci na sashi sashi.
akwai daraktoci na sashi sashi, akwai kuma shugabanni.
Akwai me ake ce musu, shugabanni
Na sashi sashi na bangarori.
na Bangarori.
Kwarai, departments.
Sannan kuma akwai jagororin waɗannan ɓangarorin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma mawa.
Eh, kuma to saboda haka, tunda haka ne, babu wani abu da za su yi su ma su sanya ido su ga ana aikin daidai. Galibi abin kuma da yake jawowa ake mamakin rashin ƙwazo daga ma'aikatan waɗansu, saboda in shugaban da kake ƙarƙashin sashen sa ba mai kulawa ba ne, shi ma sai ya ga dama zai zo gurin aikinsu, kai ma sai ka ga dama za ka zo. Dama Bahaushe ya ce wai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. To amma daga lokacin da aka ce shugabanka ya nuna kyakkyawan misalin kishin aikinsa, ya nuna kuma da gaske yake, shi bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai ki zuwa gurin aikinsa ba, to sai kai can da zaka ce a wai in na je wajen aiki ba ni da schedule, ni ban ɗauki wannan a matsayin hujja ba. Je ka gurin aikin ba dan komai ba, domin ka ci halak ɗinka. To wannan abin da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi abu ne wanda yake da kyau bibiya, ko ka yadda da amanar waɗanda ka naɗa ko ka ba su mukami, to amma baka yadda kai ma ka naɗa kafar wandon ka ka koma gefe ka zauna ba. Ka yadda ka fito ka shiga. Yanzu wani kila lokacin da ya je asibitin Sanusi, duk da bamu tantance ko kamar da misalin ƙarfe nawa ya je wannan ma'aikata ba, amma na tabbata ya ba waɗanda taron mamaki, saboda kila tunda ziyara ce wadda take ta bazata, baka san zai je ba. Saboda haka waɗanda suka ido suka gan shi ma sai suka kamar mafarki.
Kuma bayan wannan naji an ce duk mara lafiyar da ya samu da ya tarar a ranar yana jinya, nawa ka bashi?
An bashi
20,000 20.
20,000.
Eh, ƙwarai da gaske. To kin ga ma'aikaci
20,000 ɗin sai aka yi mata take da ɗan na rage raɗaɗi na halin da ake.
Eh, a ƙwarai Eh, ƙwarai da gaske. To ai 20,000 ɗin yanzu dije kowa kika ba ai ki rage masa raɗaɗi. Ya ɗaga hannu ma Bahaushe yakan ce rangwamen doka ne. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake yana da kyau ƙwarai da gaske. Shi ana so shugaba a ce yana da abin da ake kira compassion, yana da tausayi, yana da jin kai. Kuma sannan ya kasance abin da ya ba mu mamaki, ɗaya daga cikin wanda ya ga lokacin da gwamnan ya zo yana faɗa, ya ce duk ba ma wannan abin ya bashi mamaki ba, ba magana ba da 20,000 ba, ba magana tabbatarwa da ma'aikaciyar nan ta wucin gadi mai suna DJ tabbatar mata. Ya ce abin da ya bashi mamaki a mukami irin na gwamnan, ya ce to wai gwamnan nan har yanzu bai san shine gwamna ba, don ba mu ga ya saba da irin ɗagawan nan da riƙe sandan girma irin ta masu iko.
Ana faɗi.
Eh, ana faɗi da yan rakiya, ana bin sa, kana tunkararsa ana ta kare ka.
Baza malum
Shi ba a kare mutum da ka tunkaro ya gama, ko da makarraban masu yi masa hidima kama daga PA da dogaransa, kana tunkarowa da an yi niyya. Farkon hawan gwamnatinsa ai abin da yake na a gidan gwamnati ce ni wanda da ya zo guri na a ƙyale shi, ai ni shugabansa ne. To wanda yake gaya mana ya ce babu abin da ya bashi sha'awa sai irin yanayin mu'amalar da ya gani. Kuma mu'amala a rayuwar ɗan adam ai takan jawo ƙauna da kima a zukatan waɗanda suke ganin ruwansu kamar bai kai alwala ba. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai.
Ai ka san an ce
ya fi tuwon daɗi ƙwarai da gaske. To wannan ba ƙaramin abin ba garci ba ne ba, Khadija.
To mai sauraro, yanzu za mu shiga cikin batutuwa da suke ɗaukar hankali a duniyar labarai.